أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina mai nanata godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan waje mai albarka a kuma wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunatar da kanmu akan abubuwa da suke da alaƙa da addininmu da rayuwarmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, Allah ya saka masa da alkhairi, zan yi nasiha ne da jan hankali akan wani al'amari da ya shafi da dama daga cikin ma'aikata, musamman waɗanda suke aiki ko dai a gwamnatin ƙarƙashin gwamnatin tarayya ko kuma ƙarƙashin gwamnatin jiha, musamman wacce ta shiga tsarin Contributory Pension Scheme, wanda na san jihar Kaduna tana daga ciki, ko kuma wanda suke aiki a organized private sector. Dukkaninsu waɗannan, wannan al'amari da zan ja hankali a kai ya shafe su. Ina aiki a matsayin shugaba na kwamiti na masu kulawa na ƙwararru akan tsarin fanshin Musulunci, wanda ake cewa sunan kwamitin PINAC, Pension Industry Non-Interest Advisory Committee. Ina shugabantar wannan kwamiti da ke ƙarƙashin hukumar kulawa da fansho ta ƙasa, National Pension Commission, PENCOM. Kamar yadda da damanmu muka sani, tsarin fansho ya rabu gida biyu. Akwai fansho wanda yake defined benefit, akwai wanda yake defined contribution. Tsarin fansho na defined benefit shine yawanci wanda aka saba da shi tun da can baya, kamar kafin shekaru 25 da suka wuce. A kansa ake tafiya a dukkanin faɗin Najeriya, banda wasu daga cikin ma'aikatu masu zaman kansu kaɗan. Wanda shi wannan akwai lissafaffen kuɗi da aka tanada za a ba wa duk wani wanda yake aiki daidai da lokacin da ya yi ritaya da kuma matakin albashin da ya kai kafin ya yi ritaya. Wannan malamai suka ce ba shi da matsala, saboda ko dai a dube shi a matsayin wata kyauta ce ko taimako da gwamnati ko ma'aikata take ba wa ma'aikatanta da suka tsufa bayan sun yi mata aiki na tsawon shekara 30 ko 35. Don haka ba shi da matsala mai yawa. Na biyu shine defined contribution, ma'ana an ware abin da za ka bayar da kuma abin da ma'aikatarka za ta baka, sai a tara maka. To kusan tun bayan shekarar 2014 da aka yi wata doka da ake cewa Pension Reform Act lokacin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, Najeriya ta bar defined benefit ta koma defined contribution. Ma'aikata aka ƙaƙaba musu wannan tsarin, dole sai sun koma, kamar yadda sashin dokar na biyu ya assasa wannan Contributory Pension Scheme. Sashin doka na uku, ma'ana section 3 na wannan dokar, ya ce dole ne duk wani ma'aikaci ya koma tsarin Contributory Pension Scheme. Na huɗu ya ce dole a buɗa sanya wa kowa contribution, ya adana shi a cikin abin da ake ce ma RSA, Retirement Savings Account. Retirement Savings Account ɗinsa kowa za a buɗe masa. Kuma sashin dokar na huɗu ya umarci dukkanin ma'aikata, ma'aikata ko ta gwamnati ko mai ta zaman kanta, ta bawa ma'aikacinta kashi 10% na albashinsa domin sawa a cikin wannan retirement savings account ɗin. Kuma aka tilasta musu su ɗauki kashi 8% na albashin ma'aikaci su sa masa a cikin retirement savings account. Kuma aka wajabta ba a yadda wani ya ɗauki wannan kuɗin ya yi amfani da shi ba sai bayan wani lokaci, wanda aƙalla wannan lokacin ya kai shekara 50, sai mutum idan ya kai shekara 50 da haihuwarsa. To wannan tsarin ya ci gaba ya tsara cewa a samar da hukuma da za ta sanya ido akan wannan ƙarƙashin section 17, wanda ake ce mata National Pension Commission, PENCOM. Yayi gaba a sakin layi na 54, ya ce a kafa wasu kamfanoni ko kuma wasu ƙananan bankuna na juya kuɗaɗen 'yan fansho.
Wannan kamfanonin aka sanya su cewa su kasance ƙarƙashin kulawar wannan hukumar ta fansho, kuma su za su dinga juya waɗannan kuɗaɗen. Su aka fi sani da pension fund administrators, ana ce musu PFS, wanda a yanzu muna da kusan guda 18 ko 19 wanda suke da rijista, kuma suna da kuɗaɗe na 'yan fansho da ƙimarsu a dunkule ya kai naira tiriliyan 25 da wani abu, bisa ƙididdigar da hukumar kulawa da harkokin fansho ta ƙasa ta fitar ƙarƙashin ƙarshen watan Satumba. To wannan tsarin tun da aka kawo shi, mutane sun yi ta maganganu a kai, ba don komai ba sai don yadda ya tsara yadda za a juya kuɗaɗen. Kamar yadda sakin layi section 86 da 85 da 86 na Pension Reform Act ya bayyana cewa dole ne PFS ɗin su juya waɗannan kuɗaɗen a low risk investment, su tabbatar da kuma fair return da safety na asalin kuɗin. To wannan dalilin ya sanya suke juya kuɗaɗen. Section na 88 sai ya lissafa wuraren da za a juya waɗannan kuɗaɗen. Daga ciki akwai treasury bills, akwai bonds na federal government da sauran agencies da za su iya issuing, da kuma sauran hanyoyin juyawa, musamman hannayen jari na kamfanoni waɗanda suke manya, wanda a cikinsu ba tare da tantancewa ba ya haɗa da kamfanin giya da kamfanin burkutu da komai da komai. Tun da mutane suka fara fahimtar wannan abun, ake ta magana cewa ya kamata a samar wa al'umma madadi. Wannan tsarin na yadda aka ƙaƙaba wa mutane za a dinga tara musu kuɗaɗe a daidai lokacin da suke fuskantar ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu, bayan sun yi ritayar duniya, sun yi ritayar aiki, suna jiran permanent retirement, a lokacin ake tara musu ribar kamfanoni na giya da makamantansu, ribar riba da aka tara ta hanyar interest ta bankuna da aka sa musu kuɗaɗe suka ƙaru, ta hanyar bashika da gwamnati take karɓa a hannun waɗannan kamfanonin fanshin tana ƙara kuɗin ruwa. Wannan ya jawo dalilin da yasa ake ta kiraye-kiraye cewa akwai buƙatar a samar da madadin wannan tsarin. To haka aka ci gaba da kiraye-kiraye tun a shekarar 2007 har zuwa kusan shekarar 2011 da 12, lokacin da aka fara gudanar da tsarin bankin Musulunci a Najeriya. Daga wannan lokacin wannan kiraye-kirayen suka yi ƙarfi, amma dai ba a saurara an kai ga samar da madadi ba sai a shekarar 2021 aka fitar da tsarin gudanar da ko juya kuɗaɗen 'yan fansho ta hanyar a multi-fund structure. Aka fitar da wata kafa ta juya kuɗaɗen ta halal wacce ake ce mata Fund 6 a cikin jerin gwanan funds da ake da su guda shida. Na ƙarshe na shida ɗin shine wanda yake na Musulunci. Aka kuma umarci a gudanar da waɗannan kuɗaɗen wajen juya su ta hanyoyin da ba su saba wa shari'a ba. Kamfanoni waɗanda suke sarrafa abubuwan da halal ne, kamar kamfanin siminti ko kamfanin da yake sarrafa sukari da sauran makamantan abubuwan da halal ne, to za a iya siyan hannun jarinsu ba tare da an juya kuɗaɗe a hannayen jari na kamfanonin da suke ta'amuli da haramun ba. To wannan tsarin tun da aka samar da shi bai samu fahimtar al'umma ba. Da dama daga cikin wanda suke cikin wannan tsarin na RSA, Retirement Savings Account, suna nan da kuɗinsu, ana ci gaba da juya musu ta hanyar da suke ganin cewa ita ce ake, ba su ma gane menene takamaimai ake juyawa ba. Wanda wannan rashin sanin shi yasa duk da yawan musulmi masu RSA, Retirement Savings Account, duk da yawansu a wannan ƙasar, to wannan tsarin kusan yanzu shekara 4, an shiga ta biyar da fara shi, har yanzu ko kashi 1 cikin 100, ko kashi 1 cikin 100 na adadin kuɗin 'yan fansho da ke ƙarƙashin kulawar hukumar kulawa da harkokin fansho ta ƙasa, National Pension Commission, har yanzu ko kashi 1 ba a kai ba cikin 100 ɓangaren na Musuluncin. Duk da adadin da muke da shi, watakila da za a yi magana ko wani wanda ba musulmi ba zai cakale mu ya ce ai musulmi kaɗan ne a ƙasar nan, za ka yi ƙoƙarin ka yi justifying cewa ai muna da yawa, adadin mu watakila ma mun kai 70-30 ko 65 35, tunda ko Muslim Muslim da aka yi, duk da ta zo da liabilities ɗinta, ai dai ta bayyana ƙarfin yadda adadin musulmi yake, duk da ba sa amfanuwa da wannan adadin. To amma abin da zai bada mamaki, abin takaici, musulmai da dama ba su ma san wannan ba. Waɗanda kuma suka sani ɗin su ma sun gagara su yi migrating su koma wancan tsarin wanda aka sha wahala aka yi ta abubuwa kala-kala wajen a kawo shi. Kamar yadda muka sani, Najeriya ƙasa ce guda ɗaya muke rayuwa, amma al'ummomi ne daban-daban. Akwai waɗanda suna nan duk abin da aka kawo, in dai da abin musulunci a ciki, suna ganin cewa sai sun yi ƙoƙari sun kawo kutun gwila. Kwana-kwanan nan, shekaran jiya waccan, aka shirya za a yi launching ɗin yadda za a gudanar da tsarin halal economy a Najeriya da yadda za a amfana da shi a ƙasashen duniya. Amma abin takaici, ana gobe za a yi wannan abin, sai ga sanarwa ta fito daga gwamnatin tarayya cewa an ɗaga wannan al'amari, ya zama ba za a yi shi ba. Da aka bincika sai aka gano cewa abokanan zamanmu waɗanda suke da wani addinin su ne suka dinga rubuce-rubuce, suka dinga ƙulla kutun gwila kala-kala, har sai da aka fasa wannan taro, wanda ba yau suka fasa ba. Masu shekaru a nan sun san abin da suka yi lokacin da za a yi constitution na 1978-79. Da aka zo lokacin da Najeriya za ta shiga OIC, sun yi irin waɗannan abubuwan. 1999, da aka zo 1999 constitution, shi ma babu irin abin da ba su yi ba. Haka da aka zo za a fara tsarin bankin musulunci, babu irin kafar a kelek da ba su kawo a wannan al'amarin ba. Amma wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirina. To haka shi ma wannan al'amarin da ya zo na wannan abun halal din, haka suke ƙoƙarin dakatarwa, wanda wajibi ne a matsayinmu na al'umma mu fahimci mahimmancin wannan al'amarin na halal economy da abin da yake da shi na fuskar tallafawa al'umma da kuma yadda zai taimaka wa lafiyarmu da bin umarnin Ubangijinmu, kamar yadda ya umarni da mu ci halal, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Haka kuma abin da yake da alaka da lafiyarmu, saboda yanayin rayuwa ta zamani, abubuwan da ake sawa a cikin cimaka ba mu san takamaimai me muke ci ba. To kamar yadda suka yi wannan suka yi a wannan, to haka shi ma al'amarin wannan tsarin fansho din babu irin abubuwan da ba su yi ba. Alhamdulillahi, duk da sun yi ƙoƙarin su ga cewa sun dakatar, an samar da shi kuma yana nan. Ga wanda yake RSA holder ne, yana da retirement savings account, ya faɗaku yana so ya canja, to ba sai ya je wani waje ba, a cikin PFA ɗinsa zai ce yana so ya canja daga conventional fund da yake ciki ya koma non-interest fund wanda yake ethical ne, ba a juya kuɗaɗen sai a kamfanoni da suke ta'amuli da harkoki na halal, wanda an yi screening ɗinsu, ba sa mu'amala wajen siyarwa ko sarrafawa ko wani abin da a shari'ar musulunci ta haramta. So don haka baka buƙatar sai ka canja, don wani lokacin wasu kan tambaya, to ya za a yi a koma? Ba kamar yadda banki yake ba ne, akwai bankuna wanda suke na musulunci da wanda ba na musulunci ba. To shi wannan a cikin kowanne PFA akwai wannan tsarin, yana nan. Abin da kake buƙata, ka ce kana so ka yi migrating zuwa ga non-interest fund, insha Allah za su baka wannan dama, sai ka yi ƙoƙari ka koma. Irin waɗannan a bayanan a irin wannan takaitaccen lokacin ba za su kammalu sosai ba, amma insha Allah kamar yadda aka sanar, gobe in Allah ya kai mu akwai muhabara a tsakanin magariba da isha a wannan masallaci mai albarka. Sannan kuma akwai bayanai da yawa online na lakcoci da faɗakarwa da Turanci da Larabci. In dai an rubuta ko fanshan musulunci ko non ethical ko non interest fund ko ethical fund ko kuma fund 6, insha Allah za a samu ƙarin bayani. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Na ga malam ya riga ya shigo, nan ya kamata mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Prof.